Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 32. Wanda marubuciya Hadiza Auta ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Lantana cikin jin daɗi ta ce, kin zama kam ai shi yasa kika ji na dage akan ki matsa sai ta je ta yi foto, yanzu ba gashi ba tun kafin a je ko ina ta sarƙo zuciyar shi, ina ga ya ganta ido da ido. Duk da ta yi ta rame amma ai hakan ba zai hana shi ya ga kyawunta ba, tunda dai har ya tsallake ɗimbin hotunan da aka kai masa ya zaɓe ta. Cikin sanyin jiki Zuwaira ta ce, to fa kin san ba ta gama idda ba, ya kenan gashi kuma ya ce zai zo. Lantana ta ɓata fuska ta ce, ke ganin tafi kaɗai zai zo, ba wai auren ta za a ɗaura yanzu ba. Kin ga idan ma an zo saka rana sai a saka daidai da lokacin da za ta kammala iddar, kin ga shi kenan ba zai fahimci komai ba, mu sha biki mu dagargaje abinmu. Zuwaira ta ce, ni dai ba na son haka, da son samu ne jira har ta ƙare zaman idda sannan ya zo. Kin ga idan ya zo ko sati 2 ba za a rufa ba sai a yi auren. Lantana ta rare ta ta ce, to ai sai ki sa ya zaci neman kai ake da ɗiyar, tunda dai har daga zuwan shi an ba shi ita. Ai gara a ɗan ja lokaci don ya gano cewa ita ɗin mai tsada ce, don ma fa nuna masa za a yi tana da masoya da yawa, har ma an tsayar mata da wani kuma ta ci abin shi, sai a yanka masa manyan kuɗin da zai biya, idan ya ba da shi kenan sai a yi auren. Sai sun kayan murya Amra suka yi tana faɗin, wallahi ba zan lamunci a yi irin wannan kwama calar da ni ba, idan dai ba har za a bari in yi idda ba kafin ya zo, to ni na fasa ma biye muku. Lantana ta zaro ido ta ce, rufa mana asiri yar nan, ba ki ga yadda yake son ki ba ne, don haka ai ba za a yi hakan ba, mafita ɗaya ce, idan ya zo kada ki yi magana, kada ki yi magana, fitowa kawai za ki yi, da ya ganki za ki koma shi kenan. Amra ta maka mata wata katuwar harara ta ce, a cikin wani littafin kika ji an ce ana neman mace a cikin idda? To bari ki ji, haramun ne yin hakan, idan zai jira in kammala to, idan kuma ya ji ba zai iya ba to ya je wajen wata, tunda ba ni kaɗai ba ce mace. Lantana ran ta ɓace ta ce, to Zuwaira kin dai ji, don haka ni zan zara hannuna in barki da ‘yarki, tunda rashin kunya take son ta yi mani sai in barki da ita, ke kuma sai ki tura mata ki zura mata ido kina hango samu ta kai ki wajen rashi, dan na tabbata duk wanda zai zo neman aurenta a yanzu ba zai kai Alhaji mai rumbun kuɗi ba. Ran Zuwaira a haɗe ta kalli Amra da ke wanke-wankenta ta ce, ko da wasa kada in sake jin kin ɗaga Lantana murya, don komi lalacewar ta dai ƙawata ce, kin ga kuwa ba zan lamunci ki raina ta ba. Lantana ta yi zumbur ta riƙe ƙugu ta ce, balle ma dai ba a lalace aka ganni ba. Ta kare maganar tana murguɗa baki. Zuwaira ta ɗaga kafarta za ta yi magana. Kenan suka jiyo sallama a ƙofar gida. Gaban Zuwaira ya faɗi saboda shaida muryar wanda ta sayarwa da gidan da ta yi. Jikinta yana rawa ta yi ƙofar gidan, ko mayafi babu sai ɗan kwalinta da ta kwance ta rufe da shi. Aiko tana leƙawa ta ga shi ne, ta yi saurin washe bakin ƙarfin hali ta ce, Allah sarki, ashe dai kai ne da gaske. Yana yar fara'a ya ce, e ni ne, kan zancen gida ne na zo saboda kwana 2 bana garin, na yi wata yar tafiya ne, sauka ta kenan, na ce bari in zo in sanar da ku nan da kwana 3 nake son ku bani gidan saboda akwai 'yan hayar da nake so zan zuba a ciki. Zuwaira gabanta ya kire ya faɗi cikin rawar murya ta ce, yanzu mu idan muna son a ba mu hayar za ka ba mu ko? Ya washe baki ya ce, eh me zai hana, sai dai matsalar ɗaya ce, su waɗancan ɗin har ma na karɓi kuɗinsu. Amma da yake akwai ɗakuna cikin gidan sai ku tattara kayan ku ku ba su ɗaki biyu daga ciki sai su ma su zauna, tunda har kuna buƙata ai babu damuwa ba ne, zan je in musu bayani sai ku zauna tare. Zuwaira ta yi shiru sannan ta ce, yanzu idan muna son gidan gaba ɗaya gaba ɗaya nawa za ka ba mu hayar shi a shekara? Mutumin ya yi dariya ya ce, da dai kin ba da wasu ɗakunan saboda a gaskiya kuɗin da yawa, don ko su waɗannan yanzu haka 250,000 suka bani a shekarar.
Ko shi da ƙyar ma na amince da hakan. Amma idan kina so duka shi kenan, sai in je in samo masu wani gidan, duk da dai ba wani gida da nake da shi empty yanzu, duk haya ne a ciki. Zuwaira ta shiru tana nazari, ta ce da shi, bari in shiga gida in fito. Cikin 'yar dariya ya ce, ba damuwa, ina jira. Ta koma ciki, zuciyarta sai harbawa take yi. Ta tarar da Lantana zaune, ganin Amra ba ta tsakar gidan yasa ta yi ɗakinta. Jinta da ta yi a toilet tana ta kakarin amai yasa ta isa wurinta da sauri, ta riƙo hannunta ta ce, wai ke wannan aman na lafiya ne kuwa? Ina murna kin ji sauƙi, ashe shi aman har yanzu ba ki daina shi ba. Wai ko dai ciki ne da ke, ban sani ba. Amra ta yi saurin wanke bakinta tare da zaro ido ta ce, ciki a ni kam ba ni da komai. Zuwaira ta maka mata wata rara ta ce, idan har da gaske baki da komi, shi wannan aman na menene? Amra ta fito a toilet ɗin, gabanta yana ta faɗuwa, ta ce, wallahi ba ni da komai mama, yanzu haka ma fashin sallah nake yi. Zuwaira ta yi saurin faɗin, yaushe kika fara rashin sallah? Ai na ga yau ma kin yi sallar asuba, ko kin manta na zo ta da ke kika tashi na tarar da ke kina karatun Alƙur'ani, ko kin manta? Amra ta duburburce ta ce, eh, yanzu nan na gan shi ya zo. Sannan hankalin Zuwaira ya ɗan kwanta, duk da wani sashi na zuciyarta yana kokwanto a kan hakan, kasancewar akwai abin da ke gabanta ya sa ta share zancen ta ce da ita. Mai gidan nan ne zuwa kan zancen tashin mu mu bar gidan, to da na ji ‘yan haya zai zuba, na ce da shi mu ma za mu biya shi kuɗin shekara sai mu zauna. Kin ga kafin sannan ma kin yi auren ki da Alhaji, har gidan kanmu ma na san mun mallaka, kin ga shi kenan sai mu bar masa gidan shi mu koma namu. To amma matsalar kuɗin da na ji ya ambata ne suka yi yawa, wai 250,000, gashi ni nan da 20,000 cikakko, 20,000 cikakko ban da su. Ya kika ga za a yi? Ko kayan ɗakin ki ne za mu je mu sayar, mu ga in kuɗin za su kai sai mu bashi. Ai kuwa sai gashi Amra kuɗin da Abbati ya bata ta ajiye mata sun faɗo mata a rai, don kwata-kwata shaf ta mance da su. Ta je ta buɗe inda ta ajiye su, ta ɗauko ledar kuɗin ta dawo gaban Zuwaira, ta tsaya ta miƙa mata kuɗin ta ce, ga kuɗinki da Abbati ya bani ya ce in ajiye miki ta ranar da ya karɓo ki. Na manta shaf sai yanzu na tuno da kika yi zancen kuɗi. Zuwaira ta riƙo ledar jikinta na rawa ta buɗe kuɗin ta leƙa, ba shiri ta zaro ido ta ce, kan uban can. Wato da yashe da gaske Abbati ya sace min kuɗin nan, lallai kwa zan ci uban Abbati. Shi ne ya ce da ni wai Nasiru ya biya kuɗin, ashe ya san shi ne ɓarawon kuɗina. Ai kuwa ido na idan Abbati, wallahi sai na ci mutuncin shi ɗan iska. Wato ni ya yi wa rainin hankali, dan baya so na ya sa Audu ya min rashin mutunci, ya sa aka kai ni aka rufe ni. To ai dama bai fiddo da kuɗin ya karɓo ni ba, da ya bar na can idan na mutu ya je ya karɓo gawata. Ai kuwa inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai ta surfa ruwan bala'i take, har sai da Lantana ta shigo ta fara ba ta haƙuri, ta sanar da ita ga mutumin can fa yana ta sallama, ta bar shi a ƙofar gida. Sannan ta tuno ta zazzage kuɗin akan gadon Amra, ta fara lissafa su, kasancewar kowace 10,000 daban-daban suke. Ta ƙirga sauran kuɗin da suka rage kaf-kaf lissafinta idan aka cire kuɗin da aka kai wa Malam Audu police station aka karɓo ta. Cikin rawar jiki ta fidda 250,000 za ta fita. Amra ta riƙo ta ta ce, da Allah ki bar masa gidan shi ya saka duk wanda zai saka, sai mu je mu siyi ɗan ƙaramin gidanmu mu zauna, hankalinmu a kwance ya fi dai a ce mu yi ta zaman gidan haya har tsawon shekara ɗaya. Zuwaira ta fusge saboda jin wata katuwar sallamar da mutumin ya rafka ta ce, ba wani ƙaramin gida da za mu je mu zauna, ai kafin kuɗin mu su ƙare mun mallaki gidanmu na kanmu. Bari in kai masa kuɗin sai na dawo. Ta fice cikin sauri. Amra ta kai zaune ba shiri ta dafa goshi, ganin kamar hannun Lantana kusa da wani ɗaurin 10,000 ya sa ta yi saurin tattara kuɗin ta mayar leda ta rungume a jikinta. Lantana ta maka mata rara ta ce, Allah dai ya sa ba ɓarauniya kika ɗauke ni ba. Na fa fara gajiya da halin ki yarinyar nan, ki kiyaye ni tun ban sa a koya miki hankali ba. Amra ta maka mata rara ta yi tsaki ta fito waje.
Da ledar kuɗin a hannunta. Lantana ta biyo ta tana faɗin, ke yanzu ni kike yi wa tsaki? Amra ta ce, an yi miki ko kin ɗauka ban san ƙaryar da kike lafta a mama ba, har da wani turaren ƙarya da yake kawowa wai na cira baƙin aljani. To bari ki ji, wallahi ko kin fita cikin sha'aninmu ko in faɗa mama gaskiya ta daina yarda da ke, tunda cutar ta kawai kike yi, ba wani malami da yake kaiwa kuɗi, ke kike cin abinki. Lantana ta zaro ido ta ce, lallai babban bala'i, me yake nufi da ni? To ai ni ma sai in faɗa mata cewa ciki ne da ke, tunda har ita ta kasa gano hakan. Amra ta zaro ido waje ta ce, eh da yake ke kika min cikin, ai dole ki faɗa mata, baƙar munafuka. Wallahi sai na sa yaya Nazir ya ɗaure ki matuƙar kika fallasa wannan maganar har ta yarda da zancen ki. Lantana ta zaro ido ta gyara zaman mayafinta ta ce, ni na tafi, amma ki sani duk kika tona ni wallahi ki kwana da shirin sai na yi sanadin da aka zubar da shegen cikin nan, baƙar jaraba don masifar jaraba irin taki. Yaro ko 40 bai yi ba kin buɗe ƙafafu an sake ɗirka miki wani cikin dan zalamar tsiya. Tana ƙare maganar ta fice. Amra ta bi ta da kallo, a ranta ta ce, sai ki zo ki hana, wato dai ashe da gaske cutar mama kike yi. Ni duk na faɗa ne kawai nake yi don in gano gaskiya, ashe kuwa da gasken. To wallahi sai na faɗa mama gaskiyar, muguwar mata azzaluma kawai. Zuwaira tsaye da mutumin suna magana sai ga Lantana za ta fito, ta yi saurin faɗin, a'a ba dai har kin fito ba. Lantana ta yar dariya ta ce, eh akwai inda zan je. Allah dai ya sa mu muna cikin masu dacewa kawai. Zuwaira ta ce amin. Lantana na gode, sai kin dawo. Mu ƙarasa maganar ko? Ta ce eh, sannan suka yi sallama ta wuce. Zuwaira ranta jagule ta ce da mutumin, dan Allah ka nemar masu wani gidan, ni ba na son su zo su takura min a banza. Mutumin ya dariya ya ce a guri dai za a yi abu yanayi, sai ku tattara kayan ku ku ba su ɗaki biyu, za su fara kawo kayansu, don yanzu haka masu neman gidan ne na ce maki suka kira ni saboda sun matso da su da gidan, kuma gashi duk sauran gidaje na kuɗin hayar da aka bani na shekara ba su ƙare ba. Don yanzu haka ma su kansu ba su da ra'ayin zama tare da wasu, dole ce kawai ta sa don ba na son ki ga ban kyauta miki ba. Cikin sanyin jiki Zuwaira ta ce to shikenan insha Allah kafin a rufa shekarar ma mun mallaki namu gidan. Mutumin ya murmushi ya ce Allah ya nufa. Ai ana son hakan. Sannan ta yi sallama da shi ya tafi. Ita ta koma cikin gidan zuciyarta cike da takaici. Haɗa gida ɗaya da za su yi da wasu. Amra zaune kan tabarma ta yi takumi tana nazarin neman hanyar da za ta ɓoye ɗan tayin cikinta kada Zuwaira ta gano, don ta san muddin ta san da shi to ko yanzu ɗin tsugunne ba za ta ƙare ba, don kuwa ta san dole ne ta ce sai an zubar da shi, ita kuwa ba za ta zura ido ko yanzu ta raba ta da farin cikinta ba. Tana cikin nazarin ne har Zuwaira ta zo ta zauna tana mitar zaman da wasu za su yi a gidan, don duk surutun da take yi Amra bata ma san tana yi ba har sai da ta ga bata ce da ita kanzil ba, sannan ta waigo ta kalle ta ta ce, Wai ke tagumin menene kike yi haka? Ni fa bana son irin waɗannan abubuwan. Ke kullum ina ƙoƙarin ga na faranta miki amma ke kin ƙi sakin jiki ko don kumarin arziki ki. Amra ta sauke takumin da ta yi tare da sauke wata ajiyar zuciya ta ce, Ya kuka yi da shi ne? Zuwaira ta ɓata fuska ta yi ta ce ta ce, Kayanmu za mu kwashe mu ba su ɗaki biyu, wai za su zo su zauna a gidan tare, yanzu haka kin ga rabin kuɗina ya maido mini. Amra ta nisa ran ta ɓace ta ce, shi ya sa mama kika ji na ce, mu ba su gidansu kawai mu je mu siyi namu, ya fi muna da wannan raɓe-raɓen da za mu dinga yi. Zuwaira ta shiru sannan ta ce kuɗin mu duk nawa ne hala, da har kike tsammanin za su ishe mu siyan gida, to bari ki ji. Duk yanda gida ya lalace wajibi ne sai ya haura miliyan 1, kuma yanzu haka kuɗin namu ai ko miliyan 1n ba su kai ba. Amra ta yi saurin faɗin, a sayar da kayana mana sai a haɗa a siyi gidan, ai za su yi sama ma. Zuwaira ta maka mata rara, wata jar rara ta sake mata ta ce, idan an kwashe kuɗin an siya gidan, ƙasa kike so mu dinga ci ko kuma yaya, ko kuma muna da wani wanda muka ajiye da zai dinga ba mu abinci ne?
Amra ta yi shiru dolenta saboda ita kanta ta gano cewa fa yanzu ba su da kowa sai Allah sai kansu, kuma gashi daga ita har Abbati ɗin ba wata sana'a suke yi ba balle su dinga tallafa kansu. Wata kwalla ta zubo mata cikin damuwa ta saka hannu ta goge ta ce, to yanzu mama ya zami haka mun yi ta zama rayuwar mu ta ƙare a gidan haya. Zuwaira ta miƙe cikin tsananin ɓacin rai ta ce, tunda Allah ya haɗa mu da miyagun mutane ya zami kina kallo Asabe ta haɗa kai da mijinta sun mara wa Nazir baya don kwaɗayin idan an ba da kuɗin ya ɗan tsakura musu su gyara tukunyar abincinsu. To ai ta Allah ba ta kowa ba. Domin wallahi ko mutuwa ne ban yarda ku koma hulɗa da Asabe ba don na riga da na yanke duk wani zumunci da ke tsakanina da ita har abada. Amra ta yi saurin share wayanta ta ce, da Allah mamaki ya haƙuri an tufa babu ruwanta don wallahi. Zuwaira ta yi saurin katse ta ta ce yi min shiru tun kafin mu saɓa miki duk da wanda waye kai ni shiga wannan bala'in idan ba ita ba, sai da na ce ban amince da ki auri matsiyacin yaron can ba ta hure miki kunne kika bijire min. Dangin babanku suka ƙara ɗora ki a hanya kika rufe ido kika nuna duniya ban isa ba. To ai kin yi auren kuma kin ga inda auren ya ƙare a tambaɗe ba tare da kin mori komai ba har sai ƙarin baƙin ciki da takaicin da kika kwaso wa mutane. Ni in ban da uwa uwa ce ma wallahi da ko kallo baki ishe ni ba sai in bar ki ki je can ki yi ta kayan matsalarki tunda shi wannan ɗibabban albarkan yaron babu ɗigon imani a zuciyar shi. Ai ni wallahi tsakanina da su sai dai Allah ya isa don ko a lahira bana fatar Allah ya haɗa ni da su bari a duniya. To yan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.